Wani abu aka faɗa akan wane, saboda zance zai iya bullewa. Ka ce jama'a wallahi in dai wane ne ba abin da na sani a kansa sai alheri. Ba zan ce komai ba sai abin da ya tabbata gare ni, kuma mu kyautata masa zato. Wasu 'yan bid'a malam a ƙasar nan suka sa wani malamin sunna a gaba don su ɓata shi. Sun yi sun yi su biya za su tozarta shi, Allah bai ba su dama ba. Kawai suka je suka shirya wani bidiyo da wani fajiri da aka kama shi tsirara, CCTV kyamara ta ɗauke shi ya shiga gida kwarto yana neman matar wani, da yadda suka yi da komai da komai, da hirar da suka yi da maganganun da suka yi. Wallahi suka samu ƙwararre wanda ya iya sarrafa bidiyo, ya gutsure kan wancan mutumin, ya ɗauko kan malamin da suke so su zaga, ya ɗora a jikin hoton. Ni da kai wallahi ba za mu iya ganewa ba. Yanzu ba gani ni ne nake magana ba. Wallahi malam in mai iya sarrafa waya, wanda iya sarrafa kyamara da bidiyo ya zo, zai iya ɗauke wannan kan nawa gaba ɗaya ya sa kan Obasanjo. Kaga shi ne, Allah kiyaye. Amma in Obasanjo ya samu wannan kujerar, ai sai a ce alhamdulillah ya samu musulunci. Ina so na gaya ma karewar tsiya kenan. Sai a ɓata ka. Da haka jama'a, yawon bidiyo cewa wance ta yi kaza, wane ya yi kaza, baya zama hujja yanzu. Wallahi ana iya haɗawa. In an ga dama fa za a iya shiryawa a ce ga mu nan mun zo muna mitin na kaza da kaza akan kaza, a tara a ɗauki wani hoto a wani guri da wani falo, duk wanda ya iya kyamara sai ya je gutsutsure kayuka, ya ɗauko kan Malam Muhammadu Gumel, ya ɗauko kan Fathul Bari, ya ɗauko kan Ibrahim, ya ɗauko kan Musa, ya ɗauko, wallahi a ce la, in ji mata suka ce la ha ilaha illallah. Wallahi ga su nan su ne, ka gan su gari gawa ne, shi ne wallahi gawa ne, amma iyakan ne gangan jikin ba shi ba ne. Idan wata labari ko wani abu ya zo maka akan wanda ka aminta da shi, kar ka yi kuskure da gaggawan amsawa. Wannan ta sa Hassan ibn Sabit mutumin kirki malam. Nana Aisha ta ce a iya sani na mutumin arziki ne, mawaƙin annabi ne, yana ba annabi kariya, amma zamiya ta ɗebe shi. Yana cikin waɗanda aka nema a musu tsumagiya guda 80 na ƙazafi.